أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا إنا لمبعوثون خلقا جديدا. قل كونوا حجارة أو حديدا. بسم الله الرحمن الرحيم. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟ أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله أحمده سبحانه وتعالى وأستعينه وأستغفره، وأعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gaisuwar addinin Musulunci, muna ƙara gode wa Allah Maɗaukaki wanda bisa ga lamuncewa da ƙaddarawa da ganin damar shi ya sake ƙaddarta halartar mu wannan wuri mai tarin albarka a inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna nan cikin wannan sura mai albarka, Suratul Mulk, wanda jiya mun ka tsaya kan aya ta 15, wanda insha Allah yau za mu tashi akan aya ta 16, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: A amintum, shin ko kun amince, kuna da garanti, kun yadda, man fis sama'i, wanda ke sama, an ya khasifa bikumul arda, ya rubza ƙasa da ku, fa iza hiya tamur, kawai sai a wayi gari ga ƙasar tana rubzawa, tana ƙara yi ciki da ku. Am amintum, ko kun lamunce, man fis sama'i, wanda ke saman nan, an yursila alaikum hasiba, shi aiko muku da wata iska wata a ɗauke da tsakuwa, tana da duwatsu. Allah ta'ala ya ce fasata'lamuna, da sannu za ku san, kaifa nazir, yaya gargaɗi yake, abin da ake jan kunnen ku ake muku kashedi, to da sannu za ku san yadda a ƙarshen lamarin yake. Wala qad kazzaba allazina min qablihim, haƙiƙa waɗanda ke kafin su, wato arna da suka gabata, su ma sun ƙaryata. Allah ta'ala ya ce fa kaifa kana nakir, yaya wato inkari na rashin lamuncewa ta da abin da suka yi, ya aka yi, me ya biyo baya? Awalam yarau ila tsairi fawqahum safatin, shin ba su la'akari da tsuntsaye da ke burbushin su suna jerawa su yi sahu a cikin sararin samaniya? Wa yaqbidna, suna abin nan daga fuka-fuki suna yin fira, wani lokaci su damke su ƙyale fuka-fukin ba tare da sun motsar da shi ba.
Kuma ba tare da sun faɗo ƙasa ba. Ma yumsikuhunna, babu wanda ke riƙe su ya hana su faɗuwa, illa Rahman, sai Ubangiji ta'ala mai rahama. Innahu bi kulli shay'in basir, lalle shi Ubangiji game da kowane abu mai gani ne. Wa hadha aidan min lutfihi wa rahmatihi bi khalqihi, wannan ma har yau yana daga cikin wato lutufi na Ubangiji da tausayin shi ga halittun shi, annahu qadirun ala ta'zibihim, cewa shina da ikon azabtar da su, bi sababi kufri ba'dihim bihi, ta dalilin kafirce wadda wasunsu sun kai mishi, wa ibadatihim ma'ahu ghayrahu, da kuma bautar da suke yi ma wani shi tare da shi. Wa huwa ma'a haza ya halumu wa yasfah, duk da haka Ubangiji ta'ala yana jurewa, yana kau da kai, wala yu'ajjilu, kuma bai gaggauta azaba, kamar wanda Allah ta'ala ya ce walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu, inda Allah shina gaggauta kama mutane da sakamakon abubuwan da sun ka aikata, da zaran sun kai Allah shi musu, ma taraka ala zahriha min dabba, da Allah bai bar wata ƙwayar halitta da ke rarrafe bisa ban ƙasa ba. Da ta dalilin laifin 'yan adam sai Allah shi fusata shi halakar da duk wata halitta da abban ƙasa. Walakin sai dai saboda juriya da haƙurin Ubangiji, yu'akhiruhum, shina jinkirta musu, ila ajalin musamman, zuwa wani ajali abun ambato. Fa iza ja ajaluhum, da zaran ajalinsu ya taho, fa inna Allaha kana bi ibadihi basira, to da haƙiƙa ne fa Allah ya kasance mai gani ne game da bayinsa. Wa qala hahuna, a nan kuma sai ya ce a amintum man fis sama'i an yakhsifa bikumul arda, shin kun amince wannan da ke sama ya rubza ƙasa da ku? Fa iza hiya tamur, sai a wayi gari kawai ga ƙasan tamur, taji'u wa tazhabu, tazhabu wa taji'u, tana raurawa, wa tanqalibu, tana zuwa tana dawowa tana raurawa. Am amintum man fis sama'i, ko kun amince wannan da ke sama, an yursila alaikum hasiba, da ya turo muku da wata irin iska, rihan fiha hasiba, iska wadda adda tsakon kwani, adda duwatsu a ciki, fatudmigakum, ta ainihin kayar da ku ta ƙeya, kamar yadda Allah ta'ala ya ce am amintum an yakhsifa bikum janibal barri, ko kun lamunce Ubangiji ya rubza gefen sarari da ku, aw yursila alaikum hasiba, ko ya turo muku da wata iska da ke jifar ku da duwatsu cikinta, summa la tajidu lakum wakila, sannan ba ku samun wani wakili, wani mai taimako da zai agaza muku. Wa haza tawa'adahum hahuna bi qawlihi, wannan haka nan Ubangiji ya ja kunne ya kashedi da faɗinsa, ya ce fasa ta'alamuna kaifa nazir, ai kaifa yakunu inzari wa aqibatu man kazzaba bihi, da sannu za ku san yaya gargaɗin da nake yi muku, ya ƙarshensa yake, ya kuma lamarin yake ga wanda ya ƙaryata abin da aka yi mai gargaɗin da shi. Sun maƙala, sannan Allah ya ce wala qad kazzaba allazina min qablihim, haƙiƙa waɗanda ke gabaninsu sun ƙaryata, min al'umami salifa, na daga al'ummomi da sun ka gabata. Sai Allah ya ce fa kaifa kana nakiri, ai fa kaifa kana inkari alaihim wa mu'aqibati lahum, yaya inkarin da na yi musu, yaya uqubar da na yi musu ta kasance, ai aziman shadidan aliman, ma'ana ya zamo mai girma, ya zamo abu mai tsanani mai raɗaɗi. Sannan Allah ta'ala ya ce awalam yarau ila tsairi, shin ba su kallo, ba su dibi zuwa ga tsuntsaye, fauqahum, da ke birbishinsu sama da su, safatin, waɗanda suke yin layi su jera, wa yaqbidna, kuma sukan daina wato motsi da fukafukin wani lokaci kawai su shimfiɗa shi haka a sararin sama. Taratan yasafafna ajnihatihinna fil hawa, wani lokacin tsuntsayen za su jeri su yi layi da wato fukafukansu a sararin sama. Wa taratan tajma'u janahan wa tanshiru janahan, wani lokacin tsuntsun ma zaka ga ya makale fufuke ɗaya kawai ya sake ɗaya a sararin sama. Allah ta'ala ya ce ma yumsikuhunna, babu wanda ke riƙe su a can cikin sararin samaniyan nan, illa Rahman, sai Ubangiji ta'ala mai rahama, bima sakhara lahunna min alhawa, saboda hore musu wannan sararin da yayi, min rahmatihi, daga rahaman sa, wa lutfihi, da tausayinsa. Innahu bi kulli shay'in basir, Ubangiji mai gani ne game da kowane abu, ai bima yaslihu kulli shay'in min makhluqati, Yana gani, ya san abin da ya inganta, ya daidaita, ya yi daidai ga kowane abu cikin ababen halittarsa. Wannan kamar faɗin Allah da ya ce, awalam yarau ila tsairi musakhkharatin fi jawi sama, shin ba sa kallo zuwa ga tsuntsaye waɗanda aka faffore su a cikin sararin samaniya? Ma yumsikuhunna illa Allah, ba mai riƙe wannan tsuntsayen ya hana su faɗuwa in ba Allah ba. Inna fi zalika la ayatin liqaumin yu'minuna, lalle a cikin haka akwai ayoyi ga mutane da ke ba da gaskiya. Na'am.
أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم؟ قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون.
Yaqulu ta'ala lil mushrikina, Allah Maɗaukaki yana faɗi ga mushrikai, allazina abadu ma'ahu ghayruhu, wanda suka bautawa waninsa tare da shi, yabtaguna indahum nasran wa rizqan, a cewarsu suna neman nasara, suna neman arziki a wajen waɗanda suka bautawa kuma baya ga Allah nan. Allah Maɗaukaki yana musu inkari game da abin da suka itiƙadi, wa mukhbiran lahum, kuma yana ba su labarin annahu la yahsulu lahum ma amiluhu, abin da suke guri suke fatan nan ba zai faru ba, ba za su same shi ba. Sai Allah ta'ala ya ce, amman hazal lazi, shin ko kuwa wane ne wannan da huwa jundun lakum, shine matsayin wata runduna a gare ku, yansurukum, wanda zai ba ku nasara, min dunir Rahman, kuma baya ga Allah mai rahama. Ma'anar maganar, laisa lakum min dunihi min waliyyin wala waqin, ba ku da wani mai jibantar lamari kuma baya ga Allah, ko wani mai ba da kariya, wala Nasiru lakum gairahu, ba ku da mai taimako in ba shi ba. Wali haza qala, saboda haka ya ce, inil kafiruna illa fi ghurur, hakika kafirai ba sa cikin komai illa suna cikin rudu, suna cikin rudani, suna cikin rudu. Sai Allah ta'ala ya ce, amman hadha allazi yarzuqukum in amsaka rizqa, ai man hadha allazi, wane ne wannan da idza qata'a Allahu ankum rizqahu, wanda idan Allah ya yanke arzikinsa ga barin ku, wane ne wannan da yarzuqukum ba'dahu, zai azurta ku bayan shi? Ai la ahadan yu'ti wa yamna'u, ma'ana ba wani wanda ke bayarwa, ba wani wanda yake hanawa, wa yakhluqu wa yarzuqu, ba wani wanda yake halitta yake azurtawa, wa yansuru, ba wani wanda yake ba da nasara, illa Allahu azza wa jalla wahdahu la sharika la, sai Allah mai girma da buwaya shi kadai bai da abokin tarayya. Ai wa hum ya'lamuna zalika, cewa ai sun san da haka, wa ma'a haza ya'buduna ghayrahu, tare da haka suke bautawa wani Allah bayan sun yi sani akan haka. Saboda haka ne ma Allah ya ce ballaju, bari dai sun zurfafa, istamarru, sun zarce, fi dughyanihim, a cikin shishiginsu, wa ifkihim, da ƙagensu, wa dalalihim, da batansu. Sai Allah ya ce fi utuwin wa nufur, sun zurfafa fi utuwin, a cikin taurin kai da girman kai, wa nufurin, da kuma gujewa gaskiya, ala adbarihim anil haq, sun juya baya suna gujewa gaskiya, la yasma'una lahu, ba sa sauraron gaskiyan, wala yattabi'unahu, kuma ba sa bin shi. Summa qala, sa'annan Allah maɗaukaki ya ce, afa man yamshi mukibban Ala wajhihi ahada amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Wa hadha maslun darabahu Allahu lil mu'mini wal kafiri. Wannan misali ne Allah ya buga ga mumini da kuma kafiri. Fal kafiru misluhu bima huwa fihi. Shi kafiri misalinsa, misalin halin da yake ciki na kafirci, kamar man yamshi mukibban ala wajhihi, kamar wanda yake tafe ya kifa fuskansa ƙasa, mutumin da yake tafiya kansa a ƙasa, munhanniyan, a lankwashe, la mustawiyan ala wajhihi, ba wanda yake tsaye fuskansa tana kallon inda ya dosa ba, mutumin da aka lankwasa shi aka sa kan shi ƙasa. Ai la yadri aina yasluk wala kaifa yazhab, bai san inda zai shiga ba ko ya yake tafiya bai sani ba. Bal ta'ihun ha'ir, yana cikin ɗemuwa, yana cikin batan kai, dalun, yana cikin bata. Shin wanda ke wannan hali, a haza ahada, shin wannan yafi zama kan shiriya, amman yamshi sawiyan, ko wanda yake tafiya daidai, mustaqimal qama, a tsaye, kansa a tsaye, yana kallon gabansa, ala siratin mustaqim, ala tariqin wadih, wanda yake akan tafarki bayyananne, wa huwa fi nafsihi mustaqim, kuma shi ma gashi a tsaye, hanyar da yake kanta kuma miƙaƙƙiya, sannan shi ba a lankwashe ba, kansa tsaye, yana kallon gabansa, yana kallon ƙasansa, yana kallon damansa da hagunsa, sannan hanyarsa ga ta bayyananniya miƙaƙƙiya. Da wanda yake kuma gashi cikin bata, sannan yana tafiya a cikin hanyar da ba miƙaƙƙiya ba, sannan kansa a lankwashe, wato kansa ba a miƙe ba. Wa ya fi zama shiryayye? Wa ya fi kai ga inda ya dosa? Amman yamshi mukibban ala wajhihi ahada amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Wannan misalin su a nan gidan duniya kenan. Wa kazalika yakunu fil akhirah, haka misalin zai zama kuma a lahira. Fal mu'min yuhsharu yamshi sawiyan ala siratin mustaqim, mumini za a ta da shi yana tafiya santa akan miƙaƙƙiyar hanya, mufdin ila aljannati alfaiha, yana tafiya sai ya isa aljanna wacce take mai yalwa. Wa amal kafir, amma kafiri, fa innahu yuhsharu yamshi ala wajhihi ila nari jahannam, za a tada shi zai wato a kife, fuskansa ita ce kafa, kafafuwansa a sama, irin tafiyan kunama, haka za a tada kafiri yana tafiya da fuska har ya je shiga wuta. Imam Ahmad ya rawaito daga Anas dan Malik, kila aka ce, ya Rasulullah, kaifa yusharu nasu ala wujuhihim? Yaya za a yi a ce an tada mutane suna tafiya da fuska a ranar alkiyama? A nan duniya dai ba abin da zai faru a ce mutum ya yi tafiya da fuska, to amma a lahira ya za a yi mutum ya yi tafiya da fuska? Sai manzon Allah ya ce, alaysa allazi amshahum ala arjulihim qadiran ala an yamshiyahum ala wujuhihim? Shin wanda ya ba su ikon suka yi tafiya da kafa, wai bai da ikon ya sa su tafiya da fuska ne? Ai yana da iko. Allahn da ya sa mutane a nan duniya suke tafiya da kafa, in ya ga daman a kiyama su yi tafiya da fuska din za su yi. Wannan hadisi yana cikin Buhari da Muslim. Faɗin Allah ta'ala da ya ce, qul huwallazi ansha'akum, ka ce Allah nan shine wanda ya fari halittanku, ya kirkire ku, ibtada khalqakum, wanda ya fari halittanku, ba'da allam takunu shay'an mazkuran, bayan da da can ba ku zama wani abu da ake ambata ba, ba ku ba labarin ku. Hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Wani tsawon zamani ya zo wa ɗan adam wanda ko ambatansa babu, ba shi ba labarinsa, tukuna Allah ta'ala ya halicci ɗan adam. Allah ta'ala ya ce, waje ala lakum sam'a wal absara wal afida. Allah ta'ala ya sanya muku ji, ya sanya muku gani, ya sanya muku zukata, al-uqul wal idrak, ya ba ku hankula, ya ba ku idraki. Sai Allah ya ce, qalilan ma tashkuruna, kaɗan ne godiya da kuke wa Allah akan waɗannan ni'imomi. Ai ma tasta'miluna hazihi alquwwa, kaɗan ne kuke aiwatar da wannan ƙarfi, allati an'ama Allahu biha alaikum fi da'atihi, wannan ƙarfi da Allah ya muku ni'ima da ita, dan kaɗan ne kuke amfani da ita a wajen yi wa Allah da'a. Ji da ganin ku da hankalin ku ne, da kaɗan ne kuke amfani da su a wajen yi wa Allah da'a da sadar da umarni da kuma barin ababen da Allah ta'ala ya hana.
Qul huwa allazi zara'akum fil ardi, kace Ubangiji ta'ala shine wanda ya yaɗa ku, ya watsa ku, ya rayar da ku a ban ƙasa, sannan ya yaɗa ku fi aqtaril ard wa arja'iha, a cikin sasannin ƙasa da ɓangarorinta, ma ikhtilafi alsinatikum, tare da sabawan harsunan ku.